A karatun da muka yi har ya taɓi zuciyan wasu, har ya taɓa zuciyan wasu, ya sa sun gane ƙila a baya sun yi kuskure, yanzu kuma sun ɗauki matakin gyara. Ba abin da za mu ce ga Allah sai godiya. Ko da wannan aka ban mu a watan Ramadana, mun ci riba. Mun ci riba, ba ni kaɗai ba, har da ku. Da ba don ba ku ba, ba zan zo ba. Da ba ku ba zan zo ba. Haka ni ma da ba ni za ku zo, saboda akwai wasu. Ko ba haka ba? To don haka mun ji bayanai akan waɗannan rukunai masu girma da muhimmanci a cikin addini. Bayan nan muka ji mu'amalat na rayuwa, muka ji shi mutuwa ba a guje mishi. Mun ji bayani akan mutuwa, mun ji kissan waɗanda suka guji mutuwa, mene ya faru da su? Fa amatahumullahu thumma ahyahum. Allah ya kashe su a inda suka gudu, kuma aka rayar da su, suka kuma dawo suka yi abin da suka guda. A cikin karatunmu mun ji bayani akan ƙarfafa imani da sa rai da cewa za ka yi abu in dai Allah ne ya jarabce ka, ya baka umarni kai abu, ko mun rashin son ka da abu, kuma ko baka san fa'idan yin abin nan ba ka yi, idan kai zaka ga nasara. Mun ji bayani akan jarabta na Ubangiji. Mun ji yadda aka jarabci mutanen Annabi Shamun. Mun ji mutanen Annabi Shamun wanda suka nemi a basu wani jagora wanda zai zame musu sarki a wurin yaƙi da kuma sarki na gaba ɗaya. Aka zaɓa musu, suka ga su bai musu ba. Suka ga su bai musu ba. Wannan kaɗan ne daga cikin halayyarmu. Ganin ai wane bai isa ba saboda gidansu ba kuɗi ko gidansu ba mulki, ni kuma gadon mulki na yi uwa da uba gaba da baya. Mun ji abin da Allah ya kimsa a cikin zuciyar shi, ga ilimi ga ƙarfi. Da aka yi abin da aka yi mun gani, kafin a yi yaƙin me ya faru? Mun ga kalan jarabtar da aka yi ma wa'innan mutane. Mun ga amfanin yin haƙuri da wani jarabta. Mun ga amfanin yin haƙuri akan wata jarabta. Daga ƙarshe abin burgewa, da muka tashi rufe karatu, sai Allah ya zaɓe mu a cikin al'umman shi. Ya zaɓe mu. Dama a cikin karatun namu mun ji ai mu ne waɗanda Allah ya zaɓa. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Tun a farkon karatunmu mu 'yan gata ne. Eh, mu 'yan gata ne. Tun farkon karatunmu sai da Allah ya fara gaya mana ku fa zaɓaɓɓu ne. Ku fa zaɓaɓɓu ne, an zaɓe ku. Don haka kar mu walaƙanta zaɓin da Allah ya mana a cikin sauran mutanen da suka gabace mu. Ba a yi kamar mu ba, kuma gaba ma ba za a yi ba. An gaya mana. Kuma da muka tashi rufe karatun sai aka yi mana bayani akan wane ne wanda aka zaɓe mu don shi. Me yasa aka zaɓe mu? Me yasa Allah ya zaɓe mu? Saboda ƙila wani dalili ne daban, ko kuma saboda kawai ya fi son mu ne? La wa alfila. Ba haka ba ne. Allah ya zaɓe mu ne saboda zaɓaɓɓe. Allah ya zaɓe mu ne saboda zaɓaɓɓe. A kan halittar da Allah subhanahu wata'ala ya yi, ba wanda ya kalle shi a cikin sauran annabawan da suka zo, wanda muka ji sa Qur'ani 25. Muka kuma ji sunayen wasu manzanni. Manzannin nan mun lissafa, mun ga malamai suka ce sun kai 313. To a kaf cikinsu babu wanda Allah ya zaɓa a cikinsu ya ce wa innaka laminal mursalin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan ba abin da zamu ce ma Allah sai godiya. An taɓa mana janibin tauhidi, arkanin Islam, rukunnan musulunci, an taɓo mana janibin a wannan karatun. Aka taɓo mana rukunnan imani. Aka taɓo mana rukunnan imani. Ki imani da Allah, ranar lahira, mala'iku, manzanni, littafai, kaddara mai kyau ko mara kyau, duka mun taɓa. Aka yi mana magana kuma har wa yau akan ihsani. Ki ibada kaman ga ki ga ubangijinki. An gaya mana muhimmancin sallah. Wa in khiftum farijalan aw rukbana. Allah ya ce mana sallah ba wai an ce ku yi shi ne kawai sai a gidajen ku ba, har a gurin yaƙi in sallah ya kama ku ku sallah.